Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Watan jama'an Najeriya, za ku ga abin mamaki, na kafa foton wannan malamin. Ba komai bane. Dubunnan mutane, ko in ce miliyoyin mutane, suna sauraron wannan malamin. Kuma shi wannan malamin mutum ne wanda kowa ya sani, sai dai kin gaskiya. Mutum ne wanda zai fito ya faɗi gaskiya, sai dai matsalansa ɗaya wanda mun san wasu malamanmu suna koka masa, wanda sauran abubuwa idan yana faɗa yana sa kamar ɗan barkwanci barkwanci a ciki. To wannan mu bar wannan bayanin. Me yasa a ƙasar mu a duk lokacin da ka fito kai wani magana mai mahimmanci, ko in ce wanda zai kawo ƙasa ci gaba ko talakawa, sai ka gani kai inda kai wannan magana, madadin a kawo ka a faɗi me ka faɗi, menene matsalar a gyara, sai ka gani kai ɗin kai za a nemi a killace domin kada ka ƙara furta irin wayannan maganganun? Wallahi al'ummar Najeriya, mafarka. Idan har ana ci gaba da irin danne masu gaskiya, to wallahi sauran masu gaskiya da muke da su duk za su fito ne su nuna kansu a mazaunin haka. Wanda kuma na sani a cikin talakawa da masu kuɗin duk akwai su marasa gaskiyan da masu gaskiyan, wanda babu ƙabilan da babu, kuma ba ɗan adam da zai fito yau ya fito ya zagi wannan malamin akan baya furta gaskiya akan shugabanninmu. To wannan ne ba sa so. To mu dai ba abin da za mu ce, za mu ci gaba da addu'a ga duk wanda yake da sa hannu a cikin ta'asan Najeriya, ko in ce ta'addancin Najeriya. Ya Allah, kafi mu sanin su, kafi mu sanin kamannin su, cikin mu da cikin su, a duk inda suke, sama da ƙasa, dama da hagu, kudu da arewa. Allah ka yi mana maganin su ta kowane hanya. In sun fi ƙarfin mu, mun san ba su fi ƙarfin ka ba, kuma a koda yaushe kai ne mai taimako akan komai. Allah ya shige mana gaba. Da Allah, alfarmar da nake nema, kai idan ka kalli wannan bidiyon, ka taimaka kai share nashi domin bidiyon ya kai inda muke so. Allah ya samu dace. Kasar mu Najeriya, ƙasar mu Najeriya, kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa mu wallahi.